Rarara dole ka fito ka bawa Nijar haƙuri, cewar Ibrahim Sinana. Kama shehun TikTok ya bayyano sabuwar shehiyar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Rarara fa ya ga ta kansa, domin a halin yanzu mutane da dama har ta daga masana'antar Kannywood da ma na Nijar baki ɗaya sun yi alawade da abin da Rarara ya yi. Rarara dai ya sake wata sabuwar waƙa wanda ya caccaki Cani, wanda shine shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja a halin yanzu. Wanda haka ne bai wa 'yan Nijar daɗi ba, suka zo suka mayar masa da zazzafan martani. Wanda hakan ne ya haddasa fitina a tsakanin 'yan Najeriya da Nijar ɗin, wanda a halin yanzu a shafukan sada zumunta ba a ga maciji. A halin yanzu dai Rarara da kuma Ibrahim Sinana su ne suke fafatawa a TikTok, wanda Ibrahim Sinana shine ya fito bainan nasu ya ja hankalin Rarara, sannan kuma ya masa wankin babban bargo kan abin da ya aikata. To masu sauraro, kafin mu tattara mu tattare, ga faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sake dawowa. Gaskiya gaskiya, mu gaya kanmu gaskiya. Na saurari waƙar da Baban Halifa wato Rarara yawa shugaban ƙasar Nijar. To mu dai ba za mu gaza gaya ma gaskiya ba. Wallahi tallahi ka yi kuskure wannan sakin waƙar da ka yi. Na rantse da Allah Baban Halifa, na rantse da Allah Rarara, wannan waƙoƙi da kake saki na wannan ƙasa da ba huruminka a ciki, wallahi tallahi wallahi kana daɓa kanka wuƙa ne. Wannan waƙa da ka saka wa shugaban ƙasar Nijar, wallahi ka yi kuskure. Baban Khalifa, ya kamata fa ba fa farkon ake duba ba, ƙarshen ake dubawa. Kaga mu nan muna magana kana ganin mu kamar a zuwan ka ba mu ba ma ƙaunarka. Kuma na jikin naka suna ma makauniyar soyayya sakamakon kana ce musu ungo. Jama'a mu ringa lura da hankali da nutsuwa. Dan mutum yana ɗaukar kuɗi yana bamu, kan mu gaza faɗawa kanmu da kanmu gaskiya. Yanzu duk wanda suke tare da kai yanzu, ko barbela ka nuna ka ce baka ce, ca za su yi haka ne. Sakamakon soyayya ba soyayyar da take tsakani ba ta Allah da Annabi ba ce. Kowa yana shakkar ya fito ya gaya ma gaskiya. Amma irin wannan waƙar da kai, wallahi in dai zaka ji shawara, ka gaggauta janye ta kuma ka ba su haƙuri. Wallahi ina daɗa gaya ma, harkar diflomasiyya ba ta ƙasa da ƙasa ba ta mawaƙi ba ce. Ka bari ƙasa da ƙasa su yi wa kansu magana, su yi wa kansu wannan, amma kai ka shiga tsakiya, malamai sun hana ka, mutanen gari sun maca, ba irin zagin da ba a yi ma, ba irin tsinuwar da ba a yi ma, ba irin wulaƙin da wannan ka toshe kunnenka, abin da ka yi wa kanka, ka yi niyya wa kanka shi za ka yi. To wallahi it's a mistake, babban mistake kake yi a rayuwarka, wannan da na sani ne. Waƙoƙi da kake cewa za ka yi wa Nijar, za ka yi wa shugaban ƙasar Nijar har guda 9, na ji ɗaya da ka fara yi. To duk wacce ka yi, ni kuma ina da abin da zan gaya ma, kullum sai na ce ma ka janye ka ba da haƙuri. Wannan harkar ba taka bace, kar abin duniya ya rufe ma ido ka sauka daga shoulder. Dan ka sauka daga shoulder ma kamata yayi ka dawo kan titi. Wannan ba ƙaramin kuskure kake wa kanka ba. Kuma wallahi ni ba dan kai nake magana ba, ina magana ne dan abin da ka bari a baya, dan zuri'arka, saboda su za ka bari da ƙaƙanika yi. Duk wanda zai gaya ma irin wannan maganganun ya ce wai daidai kake yi waye waye waye, wallahi ƙarya yake, maƙaryaci ne, mayaudari ne, kuma kwaɗayayye ne. Ita gaskiya ɗaya ce wallahi. Malamai su fito su gaya ma ta makafar sada zumuntan nan, za ka ji kai kaɗai ake magana a kanka. Haba Baban Halifa, haba Rarara. Think before you do, kai tunani kafin ka yi. Mu ɗin da muke fitowa muna magana ana ganin kamar cewa wai wani abu ne, wallahi tallahi mu ne muke faɗan gaskiya. Dan duk wanda za ka yi abu ya fito ya gaya ma ka yi daidai kuma ya san ba akan daidai kake ba, wannan ba ƙaramin maƙiyinka ba ne wallahi.
Duk wa'annan da kaga suna supporting ɗin naka, suna fitowa suna cewa yes, daidai kake yi, yes, you are alright, you are okay, wallahi wallahi ba masoyanka bane. Ko ni yanzu da Allah zai hore min kamar yadda kake nema in jawo su in yi abu ba daidai ba, cewa za su yi daidai ne. Ko ni yanzu haka haka rayuwar mu take, da zan samu kuɗi irin naka in fito ina rabawa ina bayarwa, in ɗauko dutse in ce biredi ne, wallahi wani sai ya karɓa ma ya tauna saboda ya ce ya kware mai daɗi ma kuwa, saboda kawai son zuciya irin tamu ta 'yan adam. Amma ƙiri-ƙiri ga gaskiya mu zo mu ringa ɓoyewa ga gaskiya. Mu kuma iri irin mu, dan kana bamu ko baka bamu ba zai hana mu ga abin da zai yiwu ba daidai mu kasa faɗa ba. To baban Khalifa, ya ku jama'a, ku ringa fitowa ku yi abu tsakani da Allah. Har ka fata da ban.
Barka da dawowa. Kama shehin TikTok ya bayyano mana wata sabuwar shehiyar TikTok ɗin a halin yanzu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bayan Umma Shehu ta sa an garkame shehun TikTok har ya je ofis ɗin 'yan sanda ya fito ya bada haƙuri. To hakan kuma ya saka wata shehiyar TikTok ɗin ta sake bayyanowa. A halin yanzu ne muna da shehinai guda biyu, akwai shehu akwai shehiya, wanda a halin yanzu dai TikTok babu masaka tsinke kan wannan sabuwar shehiyar TikTok. Wannan shehiyar TikTok dai ta fito ne inda ta bayyana a ƙudurinta da kuma abubuwan da ta bayyana a halin yanzu, inda ta nemi da shehun TikTok ya gane wasu abubuwan da take so ta fahimtar da shi. Wanda idan kuka nutsu kuka ga bidiyon nata, ita ma dai the same abubuwa suke yi da shehin TikTok, amma sai dai ita nata mace ne, shi kuma namiji. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoya, 'yan uwa, abokan arziki. Ine mana fatan alkhairi. Jaje na zo in mana harka ta koma kama kama tsarkin maza. An je za a kama malam a wuya, an kama shi a hannu. To Ubangiji Allah ya kiyaye malam Mabaruk, na zo in maka wa kaman hamdulillah ala salama. Malam Alif Mabaruk, hamdulillah ala salama, insha Allah natijal khair. Mutane, akwai abin da ba a sani ba fa, amma ba mun sani take sani muke, ga sani ga shagala malam Bahaushe. Akwai wani abu da zan gaya muku. Kuna ji na? Wallahi wallahi idan kuka yi sallah, idan muka yi sallah, billahi lazi ku riƙa ɗaga hannu kuna cewa Allah ya gaggautowa kowa arzikinsa a kusa da shi. Saboda idan malam da malam ya sha kwana, billahi lazi da tuni ya kwantsame uwar singar da ba ta da murfi. Amma sai gashi malam an ɗauki ƙafa an sosa mai ido kuma bai faɗa ba, an ce ya ce hancin mai gari da ta sono. Kun ga tun anan ma an samu matsala. To Ubangiji Allah ya kiyaye, billahi lazi shawara ce. Kuna zagin 'yan uwanku, kune wa 'yan uwanku sharri, kanki ba aka soma, hajiya. Da a kanki aka soma da sai a ce izgili ne itsira wanda ba a san ba da shi, harka ce ta nishaɗi ta wasa da dariya. Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Wallahi wallahi malam iyayenmu sun yi gaskiya. Mu yanzu a fulatance duk idda kika tawaya ba a aurar ka, sai dai ka je bugun shaho ɗan uwanka ya aure ka. Saboda me? Saboda duk idda tawayan nan take walidan walidan ka ma sai ta shafe su. Mu dai a Fulani dama in dai mutum ya cika ƙaramin hanci, billahi lazi hancini gare da ta da zaune tsaye. Yanzu ga hinan ni ba matar malam ba, ni ba mahaifiyar malam ba, kwana na 4 ina yada zani. Ido ya min igululu, baki ya audigar kaɗi. Yanzu ga malam can ya je ɗawafi salatin tinjina bayan DPO. Gari iwaya. Daɗi ta yi muku. To Allah ya kiyaye, Allah ya taƙaita wahala. Kai dai malam wannan shekara taka ce da kai da ɗan jarida. Ubangiji Allah kai ya maimaita. Na ji ka ce kai wa mutane addu'a, wallahi tallahi rejecting. Ai ko miƙiyina ba zan ce ba ije bayan DPO yi salatin tinjina. A'a. Umara ta Allah da Annabi Allah ya kawo kowa, amma ba umara ba irin taku ta zance da karkata kai. Allah ya kiyaye, Allah ya taƙaita wahala. A ina za mu samu marta da tarta ana wannan abu?
Da ka sharaɗa kafin ka je Ɗan Agundi ko gidan Murtala ka zagi mutum 40. Da zagi da sharri duk leda ne. Alƙur'ani da zagi da ƙage da sharri, Rabbil Ka'aba, duk leda ne. Mutane ba ma ganewa. Ko yaushe za a gane? Billahi lazi wa'yansu ƙalat ɗin da suke yi ba na kusa ba ne. Sai dai Allah ya taƙaita isilala wahala. Wannan wata irin rayuwa ce ya nas? Ai na za ka ga marta da tarta kana wannan abun, wallahi kai da marta da tarta, in dai bawa zai ci gaba da wannan sabga. In dai za a ci gaba da wannan abun baka faɗa ba a ce ka ce hancin mai gari da tasono. A ɗauki ƙafa a sosa maka ido, kai da marta da tarta sai dai ka ga dambu a kwano da ta fate-fate. Ita ce martan Malam Bahaushe. Aje in dai wannan hanyar aka ɗauka ba mai ɓullewa ba ce, kama kama tsarkin maza ba zai yiwu ba.